Ranar Talata, 20 ga watan Zulhajjin shekara ta 1443, wanda ya dace da 19 ga watan Julai shekara ta 2022. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky na Sokoto sun gabatar da gagarumin bukin Idil Gadir da kuma murna da cika shekara ɗaya da fitowar Sheikh Ibrahim Zakzaki daga kurkukun Janar Buhari, da kuma tunawa da ta'addancin gwamnatin Alu Wamakko ga 'yan uwa musulmi na Sokoto, wanda ya cika shekaru 15. Bukin ya samu halartar al'ummar musulmi daga ko'ina ciki da kuma wajen garin na Sokoto, wanda ya haɗa da jihohin Kebbi da kuma Zamfara. Haka su ma mabiya ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya duk ba a bar su a baya ba, musamman 'yan Ashabul Kahfi mabiya ga Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Daga cikin abubuwan da aka gabatar akwai karatun Alkur'ani mai girma, faretin Harisawa domin girmamawa ga Imam Ali alaihi salam, da kuma tamsiliya. Haka ma masu bege daga Ashabul Kahfi da kuma mawaka irin su Ɗan Fako da garin Talatan Mafara sun shaɗantar da al'umma a wurin wannan bukin. Sheikh Sidi Munir Mai Nasara ne ya gabatar da jawabi a wurin wannan akan tarihin muhimmancin ita wannan rana ta Gadir da kuma wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummarsa akan halifancin Amirul Mu'minina Ali dan Abu Talib alaihi salam, inda malamin ya kawo ruwayoyi a cikin littattafan sunna da na Shi'a akan al'amarin Gadir da kuma muhimmancin sa a musulunci.
In kuka ɓacin Ali. Sannan da nan suka bashi ansa, suka ce in wannan na kan gaskiya ya Ali na gaskiya mu faɗi. Sai ce to wallahi na jiya da wannan kunne nawa kuma na kiyaye manzo Allah ya ce man sabbani, man sabba aliyan faqad sabbani. Duk wanda ya zagi Ali ya zaga don jiki guda mutu. Wa man sabbani faqad sabba Rasulullah. Wanda duk ya zage ya wa faqad sabba Allah. Wanda duk ya zagan shi manzo makiya da an ce kuma ya ɓaci Allah. Kaga wannan a cikin Nur Absar. To amma abin mamaki, duniyar yanzu gaba ɗaya ta salafawa da masu ta'assubanci na sun ga hadisi, sun san yana nan kuma cikin makarantarsu, ba su yadda ba. Zage-zagen da suka yi da laɓewa da suka yi da abin da suka ganin ka.
Haka kuma Sheikh Sidi Munir ya kira ga 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki Hafizallahu da cewa harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim El-Zakzaky tana da zaunakun bukukuwa guda bakwai waɗanda suke ya kamata sai jagora Hafizahullah ya gabatar da nasa program a kansu, sannan ne ya kamata 'yan uwa su gabatar da nasu a garuruwansu. Ya ce 'yan uwa mu daina gabatar da program suna cin karo da na jagora. Yin azumi da addu'o'i da makamantansu a ranaku masu daraja ba laifi, amma shirya buki a daidai lokacin da shi ma jagora yake gabatar da nasa ya saba da tsarin harka, don haka mu kiyaye, ya bayyana. Bayan kammala wannan jawabin nasa ne aka ga raba abincin walima, aka yi addu'a, aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.